Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, ina da marhaban da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri kuma a tashar AA Funtuwa TV ko kuma Dambe Arena. Amma duk inda kake kallon wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci kuma ko a kowace rana ne. Yanzu ina tare da Autan Kudawa daga ɓangaren kudu, wanda yake tsohon mayaƙi ne kuma sabon mayaƙi ne. Ina ce tsoho ya daɗe yana yi, sabo kuma har yanzu yana fafatawa. Autan Kudawa, barka da kasancewa da kai.
Malam Abubakar, barka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mutanen duk duniya gaba ɗaya. Da fatan kowa yana lafiya. To Ubangiji Allah ya ce nuna mana wannan shekara, Allah Ubangiji ya maimaita mana.
To bari in tsaya daga nan saboda in baka haske dan ana ganin abin da ke bayana. Auta, akwai fafatawa, ka san ba na tsaya ina ma dogon gabatarwa ba. Bari mu tafi Sokoto tukunna. Dan yaƙin kwana-kwanan nan a can yafi yawa. Me kai ka Sokoto?
Dambe.
Wa ya kai ka to? Wajen wa?
Wajen wa?
Eh.
Wajen 'yan dambe.
Su waye da su waye waɗanda su ne ƙashin banda za a ce ai ka za an ce angulu ba ta jima banza ne ko? Ko kuma akwai abin da Autan Kudawa ya hango wasu kawuna da suka isa a girbe su, ya ga ya kamata ya ji. Auta, su waye gaba gaba, ba ɓoye ɓoye ni da kai?
Ai daga birnin Kebbi na tafi Sokoto.
Me fara abin da ke bi? Amma ɓanna ne aka ci bashin ka aka tafi can gogo aka
Ai mu ba a ci mana bashi.
Na.
In ka ci ma ya ka biya.
To ka tafi Sokoto, akwai wanda ka hango kaga cewa ya kamata a je a fafata da su ne wasu?
Eh, wayanda na gani na bi, eh mana.
Su waye ne?
Bahagon Mai Takwasara.
Ɗaya.
Autan 'yar biyar.
Biyu.
Su Garkuwar Kurma.
Uku.
To su na gani.
Wannan guda ukun a cikin su zamu fafata.
Eh.
Ka zo daidai inda ke so. Akwai fafatarka da Bahagon Mai Takwasara wanda kuka saba abin da ake cewa ya kakka ko ka kai shi. Yau ya bi ga gobe ka bi, haka ake ta irin wannan fafata. Kisa nawa tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara?
Bahagon Mai Takwasara kisa biyar ya mun.
Kisa nawa ka mishi?
Uku.
Akwai bambancin guda biyu tsakaninku.
Eh.
Ya damba in aka auna duk 'yan damban da kake damba da su, ya za ka kwatanta Bahagon Mai Takwasara a tsarin dambe?
Tsarin hannu ko tsarin dambe?
Tsarin dambe gabaki ɗaya. Saboda kana haɗuwa da 'yan dambe kala kala.
Eh.
Me ya bambanta Bahagon Mai Takwasara da sauran 'yan damben da kake damba da su?
Ai kowa da yanayin, kowa da kalar damben shi.
Ya kake samun damben shi?
Shi damben Bahagon Mai Takwasara auto ne.
Kamar yaya auto? Ai kai wani karin haske.
Auto ne mana.
Eh.
Da an taka kawai gashi nan ne wuuu.
Bai tsayawa ya taka clutch mene?
Na ai shi kawai inda ya ja gashi nan ya ƙara ja kawai. Ya tura hannu a hancin nan ya sa amma ta yi me ya me. Kawai inda ya ma hakan nan wu kawai shi kenan ka shirya.
Zai taho.
Zai taho.
Kuma zai fasa ba.
Ba zai fasa.
Na damban ku kai ma ka fara irin wannan, ka fara jan gashi, ka fara jan gashi.
A ni ba jan gashi nake ba, ni haka nake. A duk wanda ya sani ya sani, kuma zaka ga ina yin haka.
Eh.
Ai kowa da yanayin yace yake.
Kuma komai akwai sirri a cikin wannan abubuwan.
Eh mana.
Ba ku Mai Takwasara ana ganin cewa ko da za a buge shi wannan taho in yi, ko da ya san cewa an yi za a yi babu shi yana tasowa. Me kake ganin yake ba shi irin wannan ƙwarin gwiwa?
Jarumta ce kawai.
Kana sa shi a cikin jaruman 'yan dambe kenan?
A'a. Ai ko da hasadin iza hasada. Bahagon Mai Takwasara jarumi ne, ɗan dambe ne.
A matsayinka na wanda kake yaƙi da mutane daban-daban akan Bahagon Mai Takwasara, me yasa kake sauran bashi dambe?
Abin da yasa nake ba Bahagon Mai Takwasara dambe, saboda abokin neman abinci ne. Bahagon Mai Takwasara ƙarya kace kace kun yau dambar shi kun yi faɗa. Ƙarya kake ku dambe da Bahagon Mai Takwasara ya samu kuɗi bai baka ba. Ƙarya kake, sai dai kai san ranka. Amma in dai za ku yi dambe da Bahagon Mai Takwasara, in dai zai samu kuɗi ya ga kai baka irin samu kuɗi haka sosai ba, zai zo ya ɗauka ya baka. To ai kaga shine abokin nema. Tunda sana'a ce, idan nayi na samu, ni da kai da muka yi, in na fi ka samu in baka, in ka fi ni samu ka ban, haka dama. Ai ba ana yi dan wahala bane, dan a samu.
Mu je Autan Abiyat.
Eh.
Kisa nawa ne tsakaninka da shi?
Autan Abiyat kisa biyu mun.
Kisa nawa kai ma Autan Abiyat?
Ban taɓa buge shi ba.
Kenan za a iya cewa in ana neman mu je Garkuwar Kurma, ina son haɗa bayanin Garkuwar Kurma fa.
Shi ma ya buge ni.
Ka taɓa buge shi?
A'a.
Bari in fara da Garkuwar Kurma da yake zama cewa yanzu ana ganin cewa in akwai kai kifi a cikin 'yan dambe wa ɓangarorin nan guda biyu, in ma arewa ko kudu, Garkuwar Kurma na ciki, wanda 'yar mage na daga cikin yaranka a dambe, ya buge 'yar mage, ya ƙara buge 'yar mage, wanda 'yar mage na san ba san kai shi kai kudawa kuna daga cikin wanda kuke Garkuwar Kurma ya muku ɓanna. Kana ganin shi a matsayin wanda in za ta haɗa ko ya za ka iya shi maka ne fansa, ko kuma tukunna kana ganin ƙarfin ka bai zo kan Garkuwar Kurma ba?
Ƙarfin wa?
Kalli inda ma
Ni yanzu kai yanzu ɗan jarida, akwai ɗan damben da za ka kalle ka ce wai ƙarfi na bai kawo da ke shi ba. Ai sai dai kawai rabu da kai. Ai duk duniyar dambe ba ɗan damben da za ka ce wai ƙarfi na bai kawo ba wanda ke shi.
To amma ka san kuna cewa in lokaci kan mutum ya kama da wuta yana kan lokaci.
Akan dan gama dan daga mai wuta ya lafa.
Lokaci mu ai ba ni yanzu ka gani yanzu ba lokaci nake ba, ai ni zamani ne.
Eh.
Ni zamani nake, ni ai ba lokaci, ai ba ka zance autan kuda wai wa ni zamani nake yi.
Eh. Garkuwar kurma, ina kan garkuwar kurma.
Garkuwar kurma ya buge yan magi, yes, dan bace, amma kuma shi ma na san yaron zai rama.
Kai fa?
Zan rama. A'a. Ya ma kake tantama?
A ai to ai akwai shirin, akwai masu niyyar. An fara kishin kishin, ka san me yasa nake ta ƙoƙari ka ana riɗe riɗin autan kuda zai iya barin dambe ne a kowace gaba.
Eh dama to ai to wannan sana'a ce dama ake yi ta ƙuruciya, to zaka ta ne sai ƙarfin ka ya ƙare. Ai ita sana'a dama ana so ne idan ka yi bare ma wannan sana'a ta mu ta dambe ka dan yi da ƙuruciyarka ka barta, Allah ya taimake ka. Ai ba wai zaka ce dole sai ƙarfin ka ya ƙare sai ka zama abin tausayi, a'a ba haka ba ne, ba ma wannan fatan.
Autan Ebiyat.
Eh.
Ka ƙara kama neman shi dambe tun lokacin da ya bige ka?
A'a, me zai hana? Me zai hana? Ni faɗa ya ka ji. Ba kudu ba, ba arewa ba, gudu maɗa ba. Duk damban ka ba za ka ce kun taka dambe da autan kudawa wai na gudu ko na ma wani abu ba. Ni ƙarya kake ka ce zan gudu. Kuma ko baka so na ƙarya kake ka ce ga autan kudawa taka dambe na gudu, ƙarya ne. Sai dai ka faɗa don son ra'ayinka wallahi.
Zan so in je kan Sarki Dan Isa amma ba yanzu ba tukunna. Yaƙin ka da gurmaɗa da arewa ina fi tsananta?
Ai ni ko ina da ko ina.
Eh amma akwai inda ka san cewa gaba ka tafi zafi saboda kila kun fi ka fi bugawa da su ko dan samun kuɗi ko sun fi buge ka, kana da wurin wannan su wannan ɓangare ne.
Inda na fi duka?
Eh.
Hai. Ni gaskiya ko ina duka nake. Ni yanzu ba ni duk inda na samu duka nake. Ni ban da wani ɓangare.
Kai suwa suka fi dukan ka?
Ni? Wanda suka fi duka na? To.
Ina zuwa, ina gije kawai je. Ya haƙuri. In gama ka shigo. Ya iri iri kana ganin ka san abin nan bai kamata kana magana ba sai kai.
Wallahi ba su za
A'a. Ko ka sha wani abu ne kam? Ka ce zaka magana wata fito ba. Ka ji wani bala'i. Suwa kai suka fi dukan ka?
Suwa suka fi duka na? Ai ni kowa duka na yake.
Kai ma duka kake?
Ai Ni kowa duka na yake, kowa duka nake.
Baka da gata, baka da wani soyayya. To, zan dawo wannan ɓangaren. Dan dole sai mun nemo wani in ma dai ya buge ko ka buge shi a wannan hira.
Ta.
Dan dole mu ɓaci matsokan wani.
To.
Wanda irin shi ya ɓaci yanzu duk inda kake a gaya ma inda kake zo neme ka.
To.
Ko kai ko shi.
To.
Amma ba yanzu ba tukunna.
To.
An yi taron gidauniyar Sarki Ɗan Isa. An yi magana autan kuda zai wato zai iya samun mota ya koma aikin mota in ya aji dambe. Dama kana aikin mota ne? Ana maganan za ka koma, dama kana jin mota ne?
Eh ina aikin mota, ni dama tun can kafin in iya dambe na iya harkar mota. Ta harkar dambe na fara zuwa gidan dambe, ta harkar mota gaskiya.
Ya kaji da Sarki Ɗan Isa ma wannan alƙawarin cewa daga zaran ka aji?
Ba da zaran na aje ba.
Eh.
Yau idan na ce zan daina yau za a iya ban mota ta. Yau in ce na bari za a ban mota. Ka gane ba wai sai na aje ba, yau idan na ce ne na daina dambe yau za a kawo mota ta sharon za a kawo ita.
A fafata a ci gaba da
In ci gaba da neman abinci. Dama ai hanya ce, na san hanya kuma aiki ne na iya shi.
Kuma akwai wannan fahimta tsakaninka da sarki?
Ai ni sarki sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Ai ni da Sarki Ɗan Isa Allah ne ya haɗa kuma shi zai raba.
Mun ƙara dawowa wajen neman yaƙi. Ka san in mun taɓa can dawa muke abin nan. Da wa kake maja a dambe wadda ba a san kana yin ta ba?
Maja kamanya.
Wanda in ta haɗa kuka ɗan yi kara saboda kuna jin kunyar juna da shi waye?
Ramadan.
Me yasa?
A'a. Mutuntawa mana.
Akwai mutunci a dambe?
A'a, akwai harkar da ba mutunci ne, ai babu wannan harkar.
Mutum ya kwala min hannu kace akwai mutunci?
Da ya kwala min ni ma yana kwala min.
Kisa nawa ne tsakaninka da Ramadan?
Kisa nawa ce? Dan Warriors ne da yaran Warriors ne.
Kisa nawa ne tsakaninka da Ramadan?
Ɗaya.
Shi ma kisa ne. Ko a sashi a cikin kisa?
A to yi mana za
Wani in yaji kana cewa kana maja zai ga kamar akwai tsoro.
Wai kai me maja?
To ma ka santa ba?
Ni bai san me maja ba.
Amma ka ji ana faɗin ta.
Ka eh amma ka ce me alkunya. An ka ce alkunya akwai wanda Yau akwai wanda kuna wannan da shi.
ko kara. Shi ne kaɗai kake gani?
Eh akwai wanda kuma kuna dambe da shi.
A cire shi to yanzu Ramadan. Waye ne wanda in ana dambe ba ba kuɗi ba? Ko ba gurma ɗaya ko ba are banda Ramadan ɗin ba ka so ka ji an buge shi.
Suna da yawa ai.
Mutum biyu biyu a gurin maɗa, biyu a arewa. Na ma adalci ai. Mutum huɗu kai kaɗai.
Mutum biyu?
Eh, A arewa mutum tunda kashe suna da yawa.
Ka bani?
A cikin huɗu yawan sunan huɗu huɗu da sauri.
Kaga bana so in ga an buge Autan Ɗan Bunza gaskiya.
Ɗaya.
Yawwa. To saura na Jamus ɗin?
Jamus saura ɗaya.
Saura a Jamus saura ɗaya?
Eh.
Kaga bana so a buge Ɗan Buci.
Biyu. Mu je a Gurmaɗa.
Gurmaɗa?
Eh.
Kaga yanzu a Gurmaɗa akwai wanda gaskiya bana so in ga an buge su wallahi.
Kamar su waye ne?
Kaga Bahagon Zayyanu.
Ɗaya.
Kaga shi ma abokin neman abinci na ne, to yana da kirki shi ma. Akwai wani yaro.
Eh.
Ɗan Bahagon Yahaya.
Ɗan Bahagon Yahaya wanda yake zama yafi zama a can ɓangaren.
Eh.
Duk cikin sunan wa ta buge ka a cikin wannan lissafa ɗin nan? Akwai wanda ta buge ka? Akwai wanda ka taɓa bugewa? Babu.
A cikin su?
Duk waɗannan.
To kaga Autan Ɗan Bunza mai gidana ne.
Eh.
Ko?
Mhm.
Ɗan Bici, eh, mun yi dambe garanti dan banga za ta baɗo mu da shi.
Eh, ba kisa.
Ya buge ni.
Ɗaya.
Shi kuma wancan yaron ai kaga yaro ne.
Eh, to shi kuma Bahagon Zayyanu fa?
Bahagon Zayyanu ya buge ni, na buge shi.
Ko ya buge kowa?
Kowa ya buge kowa.
Ko mutunci nan tsakani?
Eh, sosai.
Mene ka fi tsana ana dambe?
Abinda na fi tsana ana dambe?
In ana kan dambe.
In ana kan dambe?
Eh.
In dinga bin ka kana guduwa.
A'a. To kake tsaya baban shi ne kai to?
A'a. Ai kowa akwai abin da ya tsana, ai ca kai me na tsana.
Eh, kai kawai kaga mutum yana gudu, gara ka tsaya ka kawo ya kawo.
Yauwa, na fi so kawai ni da kai ko in faɗi ko ka faɗi, to ai ɗayan biyu ce.
A kisa, a cire batun jin ciwo, wani kisa ka fi tsana?
Kisan da na fi jin tsana?
Eh, in a irin tsarin kisan ba ji a kada baka ji ciwo ba, amma wani irin kisa ne ka fi tsana?
Ba na so in ga an yi wa mutum kif.
Kamar ya kif?
Kif. A ɗakin mutum irin haka ɗin nan sandare ga ya kifa ta fuska.
Eh, tafi bai tare da ya tare ba.
Eh. Kaga wannan ko naushi bai ji ma ciwo ba.
Faɗo daga
Wannan faɗuwa na jin ciwo. Ita ce kif.
Ka taɓa yin ta?
A'a, Allah bai taɓa kawo min ranar ba.
To Allah kai ya kawo maka.
Amin ya rabbi da zai.
Ya kuma kyautata ta dinda, amma ɗin ba albashin faɗuwa irin wannan mummuna ce muke fata ka Allah ya kawo ta.
Yawwa, shi a faɗuwa dama ai ba abinci.
Cinikin ka ce da ma.
Eh, amma kawai mu dai mummuna ce da rauni shine ba masu.
Na'am.
Amma dan a faɗa tashi ai.
Wani kisa ne kake so kafin wannan lokacin aji damban kake so yanzu shine za mu yi mu tsokano abu mu kulle da shi. Waye ne wani kisa ne baka so yanzu aji damban nan kake fata ko yaushe in Allah da kila kai aka yi mawa, kila wakilin ka aka yi mawa, ko wani naka aka yi mawa, ko wani abokin kake so sai ka an so ta kafin.
Kaga ka lissafa yan mage ka ce Garkuwar Kurma.
Na'am.
Ya buge shi ko? Kaga ina so in ɗauko wannan fasani ma.
Shi ku riƙa haɗa ido da shi Garkuwar Kurma.
Ayo kuma eh duk suna ji na yau ni.
Na'am, miji.
Da kuma kaga wata yan biyar ma.
Eh.
Ina so ka kafin Allah ya samu badan ba shi ma in sumar da shi.
Eh, ka su shi ma kifin kake so ka mai?
A'a, kawai ni dai faɗi ji.
Kuma ya ne?
Eh.
A sata a cikin lissafi da kake so.
Yawwa.
Ta shiga lissafi.
Yawwa.
Muje.
To.
Eh. Su wannan biyan?
Yawwa.
Gurin maɗa kenan. Yaƙin gafi tsananta to an san ɗan ɗazu da tambaye ka baka ansa ba, ga ansa ta nan.
Wace?
Inda ka fi tsananta, ɗan kin inda yaƙin ka fi karkata ko ya fi zafi shine gurin maɗa.
Eh.
A iya bincike akan wannan hira kamar yaƙin ka fi tsanani gurin maɗa ne.
Ya haka ne.
Da za ci kai kamar ko ina ne, amma to yanzu mun gano cewa Amma yanzu mun gano gurin maɗa yaƙin ka fi tsanani da su.
Eh, ko ina ai. Aha.
Saboda yanzu kusa su kake nema.
Yawwa.
Bari in ƙara taya ka kiran su. Kila za su ansa.
To ba matsala.
Ga kurma, Autan yan biyar, ga Autan Kudawa nan, duk inda yake ku nemo shi.
Haka.
Ko ku ko su ko shi. A taimaka ka a bashi kunya in zai aji damban nan ya aji can bannan ana an yi duro ko kuma da lissafi da ya canza ka a ce zero. Ka a ce zero. Za mu tsaya haka masu kallo saboda lokaci. A don kuda akwai abin da ban tambaye ka ba da ya kamata ka su kuma ka faɗa.
To me zan ce? Ai sai dai in ce kawai.
Na tambaye ka komai da kake so ka ji.
Sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi.
Eh. Na'am.
Babanmu, mai gidanmu, mai son ci gaban mu gaba ɗaya yan dambe.
Wai.
Sarki Ɗan Isa.
Zai ce gode ka. Shi ne saƙonka? Shi ne abin da ban tambaye ka ba? Ka an sa yanzu?
Ai ya baka tambaye ni ba kuma dole dole sai na faɗa.
Ta. Muna fata lokaci na gaba in muka neme ka za mu same ka.
Eh.
Kuma lokacin
mu in dai akan tafiyar Sarki Ɗan Isa ne.
Eh.
Kowane lokaci.
A shirye kuke?
Kowane lokaci, ko ruwa, ko zafi, ko iska, ko guguwa, wallahi za mu ji.
ko iska, za ku Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa a madadin Autan Kudawa. Ku subscribe wannan tasha ta AA Funtuwa TV da kuma Dambe Arena. Na bakku lafiya. Bisalam.